Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin labaran Kwankwasiyya. Tare da ni Abbas Adam Abbas, sai abokiyar aiki na Momsi Musa. Yanzu ga kanin labaran. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa ɗaliban da gidauniyar Kwankwasiyya ta ɗauki nauyin karatunsu ziyara a ƙasar Indiya. An yi bikin rantsar da jagorancin ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters na ƙaramar hukumar Gwiwa da ke jihar Kaduna. Jagorancin jam'iyyar PDP ta jihar Kano ta samu halartar babban taron shugabannin jam'iyyar na ƙasa a garin Abuja. Hukumar gudanarwa ta gidan talabijin ɗin Kwankwasiyya Reporters TV ta fitar da sabon jadawalin shirye-shiryenta a karo na farko. Masu kallon mu, yanzu ga cikakkun labaran. A ranar 2 ga watan Mayun da muke ciki ne dai, wani matashi mai suna Mansur Hassan, wanda ya amfana da gidauniyar Kwankwasiyar a baya, ya samu damar kammala karatun digiri na uku, wato PhD, a fannin lissafi, wato mathematics. A cewar matashin, ya kasance mai alfahari da wannan gidauniya ta Kwankwasiyya bisa namijin ƙoƙari da take wajen haɓasa harkar ilimin ƙasar nan. A ranar 27 ɗin watan Fabrairun da ta gabata ne dai, shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin shugaban nata, wato Alhaji Shehu Sagagi, da sauran shugabannin jam'iyyar suka samu damar halartar babban taron shugabannin jam'iyyar na ƙasa a karo na 89, wato NEC meeting, National Executive Committee meeting, a Wadata Plaza da ke garin Abuja. A ci gaba da tabbatar da walwala da jin daɗin ɗalibai da gidauniyar Kwankwasiyya take yi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu damar kaiwa ɗaliban da ke karatu a jami'ar Sharda da kuma Mawa ta ƙasar Indiya ziyara ta musamman. A ranar 1 ga watan da muke ciki ne dai aka yi bikin ƙaddamar da ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters na ƙaramar hukumar Gwiwa da ke jihar Kaduna. Bikin dai da ya samu jagorancin shugaban ƙungiyar na jihar Kaduna, wato Comrade Sani Sa'id Altukuri. A ranar 1 ga watan Maris ɗin da muke ciki ne dai, hukumar gudanarwa ta gidan talabijin ɗin Kwankwasiyya Reporters TV ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar na ƙasa, Comrade Gali Basaf, tabbatar da sabon jadawalin shirye-shiryenta da za ta ci gaba da kawo masu kallonta. Shirye-shiryen da za su kasance kamar haka: Kwankwasiyya matakin nasara, taurarin Kwankwasiyya, labaran Kwankwasiyya, alheri danko ne, sai duniyar wasanni, duniyar Kannywood, duniyar kimiyya da fasaha, duniyar nishaɗi, duniyar siyasa, duniyar masoya, sharhin jaridu, shirin daga masana'antu, sai daga kasuwanninmu, daga titunanmu, ra'ayoyin al'umma, matsalolin al'umma, komai da ruwanka, sai shirin taurarin siyasa da kuma shirin almara.
A ranar 27 ga watan Fabrairu ta gabata, shahararren mawaƙin nan na wato na Kwankwasiyya Ƙosan Waƙa, wanda ya yi waƙar a wanke gara, ya kai wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ziyara ta musamman a ofishinsa. Hakan ya biyo bayan nuna farin cikinsa bisa belinsa da aka yi. A ranar 1 ga watan Maris da muke ciki, Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye ya gabatar da taron maulidin fiyayyen halitta a jihar Lagos. Maulidin da ya samu halartar mutane masu daraja daga sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kai wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammad Sunusi ziyara ta'aziyya a bisa rashin da aka yi masa. Daga fannin abubuwan tarihin Kwankwasiyya, a ranar 4 ga watan Maris ne na shekara 2017, jagoran ɗarikar Kwankwasiyya na duniya, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ziyarci Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, domin taya tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Aremu Obasanjo murnar shekara 80 a duniya. Wasu daga cikin manyan baƙin da suka halarci wannan biki sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Najeriya Aketi Namadi Sambo. A ranar 20 ga watan Fabrairu da ta gabata ne dai magoya bayan Kwankwasiyya suka yi cincirindo wajen halartar taron ɗaurin auren 'yar Sheikh Ibrahim Daurawa. Bikin dai ya samu halartar manya-manyan mutane daga sassa daban-daban irin su Injiniya Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam, irin su gwamnan Yobe Mai Mala Buni. Namu Honorable Amir Kima, kamar yadda ya ɗauko mana a faifan bidiyo kamar haka.
Duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wannan rana.
A madadin ni Abbas Adam Abbas da abokiyar aiki Mamsi Musa, sai injiniyan da ya ɗaukar mana hoto Abubakar Ahmad, editan da yake tace muku shirin kamar kullum Usman Daneji, muke cewa kasance cikin ƙoshin lafiya sai wani makon Allah ya sa damu da alkhairinsa, amin summa amin.